A hannun sojawa, a hannun hukuma. Shine abin da ya faru a jiya, shine abin da ya faru a Janvier, shine abin da ya faru a hari da aka so a kai a Tawa idan kuna tune, shine abin da yake faruwa a duka wani hari da ake kaiwa. Hukuma tana ce ma.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyar mu da kallon mu a wannan shafi da zafi zafin ta. A kamar yadda muka fara sa muku wannan bidiyo, za ku ji na magana shine abin da ya faru a kaza, shine abin da ya faru a kaza, shine faru a wata abu kaza. To, ku biyo mu cikin bidiyon domin ji da ganin shin menene ake magana akai kuma menene ya faru din. Ainihi dai wannan bidiyo za mu tattauna ne kan watan me yasa su 'yan ta'adda a koyaushe suke ƙoƙarin kai hari, kuma in sun tashi kai harin suke kaiwa wato filin jirgi wanda yake na Diori Hamani, wato International Airport da Turanci kenan, na Nijar. Shin wai menene dalili? Me suke nema a gurin? Me riban su a gurin? Shin akwai wani ɓoyayyen abu a gurin ne? A'a, wanda suke turo su zuwa wannan ta'addanci ɗin, wani sirri suka gaya musu ne? Da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji da gani. Za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin ƙwararru wanda suke kuma jajirtattu kuma 'yan gwagwarmaya, wato Malam Abubakar Marra, wanda ya saba kawo rahotanni sahihai wanda suka shafi Nijar, Burkina Faso, Mali da sauran ma ƙasashen duniya baki ɗaya. Da haka ku biyo mu ciki domin ji da ganin irin sinki-sinki da gwalagwalan bayanan da ke ɗauke da su. Kana daga nan bayan mun gama kuma sai mu shiga fannin jaridu mu ga abin da suka rawaito mana wanda yake na ci gaba a ƙasar Nijar da kuma wato kewayen ƙasashen Afirka baki ɗaya. Da haka muna muku fatan alkhairi, ku yi mana liking, ku yi mana sharing, mu je zuwa.
Alheri ya kai muku. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna da alheri ya kai muku. Abu da ya kamata mu gane na cewa 'yan ta'adda sun kai hari a hilin jirgin Niamey a wajejen ƙarshen janvier. Bayan kamar wata 5 kaɗai suka ƙara komawa aeroport kuma kakkashe su ake. Me yasa suke insiste, me yasa suke targakin aeroport a cikin capital? Kamar wata risala ce 'yan ta'adda suke so su aika mana ko su aika ma duniya? Abu ne mai mahimmanci da ya kamata mu gane. A kowace ƙasa idan aka ce hilin jirgi, musamman ma hilin jirgi na babban gari na capital, symbol ne, alama ce ta 'yancin kai, alama ce ta kasuwanci, alama ce ta ƙarfi, alama ce ga sojawa da suke nuna da cewa ƙasanmu a buɗe take. Hilin jirgi shine hanyar da yake haɗa ƙasa da sauran ƙasashen duniya. Hilin jirgi shine yake zama wuri wanda yawancin hilayen jirgi da suke capital, ba Nijar ba, kowace capital nan ne yake da manyan wasu na'urori na diddiba sararin samaniya, manyan na'urori na communication da kuma ma wani bin har jiragen tsaro. Hilin jirgin mu in mun ɗauki Niamey, wannan wurin gaba ɗayan shi banda aeroport civil, a kusan shi akwai commandement kin AES, a kusan shi akwai inda muke aje jiragen mu na sama, kuma da su ne muke yakan 'yan ta'addan nan, muke ba su wuta. To 'yan ta'adda su kai harin nan ga hilin jirgi suna nunawa ne da farko ga hukuma, suna iya ce ma hukuma gashi nan ba abin da za ku iya da mu har mun iso cikin capital a hilin jirgin ku. Ga 'yan ƙasa, risalan da 'yan ta'adda suka so su aika shine su sa tsoro, su firgita mu, kuma su sa mana shakku, ko mu ce su tabbatar da wani shakku a zuciyarmu wanda za su ce ku diba hukumar da ta ce tana kare ku ta ma kasa kare wurin da ya yi mahimmanci a cikin ƙasa gaba ɗaya, hilin jirgi da sauran wurare inda ake jiragen yaƙi da wuraren commandement. Ga ƙasashen duniya kuma, risalar da 'yan ta'adda suke so su aika in sun yi ataken hilin jirgi shine suke ce ma duniya ku diba ƙasan nan ba a zaman lafiya, kenan za su kori 'yan kasuwa, za su ma ƙara karya mana ƙarhin cooperation da muke yanzu. In mun ɗauki ƙasashe su Rasha, su China, su Turkiya, suna iya nuna musu kenan risala ne su ce ku diba mutanen nan, duk da cewa kuna tallafa musu, kuna saida musu kayan yaƙi, amma mun yi ƙarhin su. To a nan shine babban magana. Idan ita kuma hukuma ta yi ƙoƙari ta mai da wannan abun, ta gama da 'yan ta'addan nan, a Hausa aka ce ta ci ubansu, kamar yadda muka gani a harin da aka yi na farko da harin da aka yi na jiya, duka hukumar mu ta Nijar, sojawanmu sun yi kace-kace da 'yan ta'adda, kuma ma 'yan ƙasa sun kama. To a nan kuma ita kuma ƙasa Lokacin da take nasara akan 'yan ta'adda, wani risala ne ƙasa take aikawa? Duka da wannan firgice-firgicen da 'yan ta'adda suke so su aika, idan ƙasa ta yi nasara ta kare wani abun bai faru ba, da farko ga hukuma tana tabbatar ma da 'yan ta'adda na cewa kai, ko fa ƙananan kiyashi ne, ku je ku yi abunku a wani wuri daban, ba a nan ba. Idan kun tunkare mu, zan mu ƙona ku, zan mu gama da ku. Ga 'yan ƙasa, hukuma tana ƙara kwantar mana da hankali, tunda su 'yan ta'adda suna so su firgita mana, su tada mana hankali, su sa mana shakku a hukuma, su sa mana shakku a sojawanmu. To a lokacin da sojawanmu suka yi nasara, kenan sojawanmu da hukumarmu suna ƙara kwantar da hankalinmu, suna ce mana ku kwantar da hankalinku, kowane ne ya tunkare ku zan mu kare ku daga shi. Kuma ƙasa tana control a hannun sojawa, a hannun hukuma. Shine abin da ya faru a jiya, shine abin da ya faru a Janvier, shine abin da ya faru a hari da aka so a kai a Tawa idan kuna tune, shine abin da yake faruwa a duka wani hari da ake kaiwa. Hukuma tana ce ma mu 'yan ƙasa, ku kwantar da hankalinku, muna iya kare ku. Ga kuma abokanin hulɗa na ƙasashen waje, idan sojawanmu da hukuma suka yi nasara, kenan hukuma tana ƙara tabbatar ma da 'yan ƙasashen waje na cewa kuna gani, ƙasanmu yanzu dai kam ko menene ake nema a kawo mana tarzoma, muna kare ta. Risala ce ga partenaire kamar musamman wanda muke kasuwanci da su ko wanda muke sayan kayan yaƙi daga wajen su, na cewa sojawanmu sont à la hauteur, suna nan suna da training isasshe wanda komin haɗarin abu suna daƙile shi, suna tsare ƙasa. Risala ce ga 'yan kasuwa wanda ake ce musu aéroport kinmu zama lafiya ake, aéroport kinmu a buɗe yake. A tabbacin risala mai mahimmanci wanda agence kinmu na aviation suka hiddo jiya, agence mai kula da tashin jirgi ko sabkan shi, agence mai kula da aéroport, cikin gaggawa suka hiddo bayani suka ce ba a tsaida sabkan jirage ba a cikin aéroport. Risala mai mahimmanci ga duka duniya na cewa ku zo a ci gaba da haraka. Ga wasu manyan 'yan ta'adda, ga masu kama musu, risala ce hukuma take ce musu ko me kuka sa, kowa kuka aiko, mu zan mu gama da su. Asara ce ga 'yan ta'adda babba, tunda targakin aéroport ba tashi suke da safe ba kawai su ce sun tunkari aéroport, ko ƙauye ba su zuwa kawai su tashi da safe cikin hayaniya su je su kai ma ƙauye hari, ina ga aéroport a cikin capital. Abu ne wanda sun zuba maƙudan kuɗi sun sayi kayan yaƙi, abu ne wanda sun ɗauki lokaci sun koya ma 'yan ta'addansu entraînement ta kirki. 'Yan ta'addan nan da aka aiko a aéroport ba wai abun wasa ba ne, mutane ne wanda an ba su training, wanda ana ga in sun zo sun yi nasara. Da sojawanmu suka yi nasara suka kashe su kuma suka kakkama wasu, kuma 'yan ƙasa ma suka kama. Risala ce wanda muka nuna ma duka duniya na cewa Nijar ba za ta faɗi ba, na cewa Nijar ɗaya ce. Risala duniya duka ta gani a jiya na cewa sojin Nijar kuma da Nijar kinmu ba kanwan lasa ba ne. Anan muke ƙara kiran mu 'yan ƙasa mu ci gaba da goya ma sojawanmu baya, mu ci gaba da kama ma sojawanmu. Abun da ya faru jiya nan, mu 'yan Nijar mu duka mu yi alfahari da shi. Allah ya ji kan sojawanmu da mutane biyu nan da suka rasu, Allah ya sa kwanciyar su hutawa, Allah ya ba iyalansu haƙurin rabuwa da su, kuma jinin su kam insha Allah bai zube banza ba. Kuma su kuma wa'incan 'yan ta'addan wanda suka mutu, Allah ya ƙara musu nauyin ƙasa, kuma Allah ya tona ma duka maƙiyan mu asiri ko cikin gida da wajenta, don mu gane tunkaran aéroport ba abun wasa ba ne. Kuma alhamdulillah da ke hukumar mu ta maida risalan tsoron da 'yan ta'adda suka zo su sa mana kuma su aika ma ƙasashen waje na cewa ƙasar mu ba a zama lafiya, da sojawanmu suka kare wannan abun, sai ya zamanto yanzu mu ne muka aika ma ƙasashen duniya da 'yan ta'addar risala na cewa duk wanda ya tunkare mu ƙarshen rayuwar shi ne. Kuma ƙasashen waje Nijar ta ce musu ku zo a ci gaba da haraka, muna da ƙarfin da zan mu kare ƙasarmu. Allah ya ƙara kare ƙasarmu Nijar daga cikin duka wasu ƙasarmu Nijar daga cikin duka wasu tarzoma, kuma Allah ya ƙara ba sojawan mu sa'a a cikin duka inda suke. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya samu dace.
Idan ko muka koma cikin jaridu kai tsaye, za mu ga wani muhimmin labari wanda yake mai muhimmanci, kamar yadda wato jaridar labarun Nijar TV Hausa ta rawaito. Ta ce Libya ta yi Allah wadai da harin ta'addanci da aka kai filin jirgin sama na Diori Hamani a Yamai.
Ma'aikatar harkokin waje da haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa ta ƙasar Libya ta fitar da sanarwa inda ta yi Allah wadai da kakkausar murya kan harin ta'addancin da aka kai watan filin jirgin sama na Diori Hamani da ke birnin Yamai a Niamey a rana ta 18 ga watan Yuni shekara ta 2026. Gwamnatin Libya ta bayyana cewa wannan mummunan hari barazana ce ga tsaro da zaman lafiyar jamhuriyar Nijar tare da jefa rayukan al'umma da wato muhimman cibiyoyin ƙasa cikin haɗari. Libya ta kuma jaddada cewa wato goyon bayanta ga gwamnati da al'ummar Nijar, tana yin tir da dukkan nau'ikan ta'addanci da tsatstsauran ra'ayi da tashin hankali ba tare da la'akari da hujjojin da ake bayarwa ba. Sanarwar ta kuma yi kira da a ƙara ƙarfafa haɗin gwiwar ƙasashen yankin Sahel da na duniya wajen yaƙi da ta'addanci, domin wannan barazana na iya shafar tsaro da zaman lafiyar nahiyar Afirka baki ɗaya. A ƙarshe, gwamnatin Libya ta miƙa ta'aziyyarta ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu tare da yi wa waɗanda suka jikkata fatan samun sauƙi cikin gaggawa. Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasu, ya baiwa waɗanda suka jikkata lafiya, ya kuma ci gaba da kare jamhuriyar Nijar da al'ummarta daga dukkan sharri, amin. A gefe guda ko za mu ga cewa a daidai lokacin da Turji ya saki bidiyon kashe mutane, wato idan muka dawo labarun Najeriya kenan, kamar yadda shafin Mai Biredi TV ya rawaito, yake cewa a daidai lokacin da Turji ya saki bidiyon kashe mutane da ya yi, sannan Lakurawa, wato 'yan ta'addan Lakurawa na kashe mutane a Neja, amma jami'an tsaro damuwarsu shine su kama Sowore, cewar Comrade Yahaya N. Abdullahi. Shi dai wannan Sowore ɗin wani wato gawurtaccen mutum ne wanda ke ɗan gwagwarmaya na gaske wajen ya ga an fito da gaskiya keke da keke, ba gudu ba ja da baya, wanda a yanzu shi ma har ya fito wato takara a Najeriya, ko in ya samu dama sa yi ƙoƙarin canza wasu abubuwa da ake aikata a Najeriya marasa daɗi. Da aka ga bayani kaɗan akan wannan Sowore ɗin. Suka ce shugaban matasan jam'iyyar Africa Action Congress, wato AAC, shi da jam'iyyar da yake, ya bayyana damuwarsa kan abin da ya kira karkatar da hankalin hukumomin tsaro wajen bibiyar masu fafutukar kare haƙƙin jama'a da masu adawa da gwamnati, yayin da matsalolin tsaro ke ci gaba da ƙara ta'azzara a sassa daban-daban na Najeriya. A cikin wata sanarwa da shugaban matasan jam'iyyar Comrade Yahaya M. Abdullahi ya sanya wa hannu, ya ce a lokacin da 'yan ta'adda, 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane ke ci gaba da kashe jama'a, lalata dukiyoyi da sace mutane, bai kamata hukumomin tsaro su mayar da hankali wajen kama masu yin wato masu bayyana ra'ayinsu na siyasa ba. Sanarwar ta yi nuni da rahotannin hare-haren da ake dangantawa da fitaccen jagoran 'yan bindiga Bello Turji da kuma ayyukan ta'addanci da ake zargi ƙungiyar Lakurawa da aikatawa a wasu sassan ƙasar. Tana mai cewa waɗannan su ne matsalolin da ya kamata su kasance a sahun gaba wajen wato mayar da hankalin hukumomin tsaro. Ya ƙara da cewa dubban iyalai a Najeriya na rayuwa cikin fargaban hare-haren 'yan ta'adda ko 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane, yayin da ɗalibai, malamai da manoma ke ci gaba da fuskantar barazana ga rayukansu. Comrade Yahaya ya kuma nuna damuwa kan abin da ya bayyana a matsayin ƙoƙarin Murƙushe masu ra'ayin adawa da gwamnati, tana mai cewa hakan na iya haifar da tunanin cewa sukar gwamnati ta zama laifi mafi girma fiye da ta'addanci da sauran manyan laifuka. Dangane da batun wato mai fafutukar siyasa kuma ɗan takarar wato shugaban ƙasa wato Omoyele Sowore, Comrade ya ce ko da mutum yana goyon bayan ra'ayinsa ko aikinsa haka, wato ra'ayinsa ko akasin haka, ya kamata a mutunta haƙƙoƙinsa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada. Wato bai kamata a tauye masa haƙƙinsa ba da ake ƙoƙarin yi kawai a taƙaice. Ya jaddada cewa dimokuraɗiyya tana bunƙasa ne ta hanyar muhawara da 'yancin faɗin albarkacin baki, ba ta hanyar wato tsoratarwa ko murƙushe masu bayyana ra'ayoyin mabambanta ba. A ƙarshe ya yi kira ga hukumar tsaro na farin kaya DSS, rundunar 'yan sandan Najeriya da sauran hukumomin tsaro da su mayar da hankali wajen yaƙar 'yan ta'adda, 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane, tare da neman a saki Sowore cikin gaggawa ba tare da wani sharaɗi ba. Sanarwar ta ce sakin Sowore zai zama wata alama ce da ke nuna cewa Najeriya na ci gaba da wato da mutunta ƙa'idojin dimokuraɗiyya, mulkin doka da kare haƙƙin ɗan adam. A nan za mu tsaya, muna muku fatan alkhairi a shiri gaba.